Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkamu da saduwa a wannan lokaci. Ina muku fata alheri, Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu duniyar lahira. Ina so in tsokaci a gurguje kan abin da ya shafi matan aure. Wannan nasiha ce musamman zuwa ga abin da ya shafi matan aure, saboda yanzu abubuwa da yawa rayuwa ya canza ta yadda za ka ga uba yana neman ‘yar shi da zina, a yayin da da ba za ka ji wannan musibar ba. Ka ga ƙanwa tana zina da yayanta, ko ya tana zina da ƙaninta, ko ƙanin ubanta, ko wani abu dai makamancin irin wannan mai muni, ko kuma ka samu wa yana zina da matan ƙaninsa, ko ƙani yana zina da matan wansa. Abubuwa dai wanda za ka samu ƙazanta irin wannan yana faruwa yanzu a wannan zamani, wanda ya yi muni matuƙa a wannan lokaci. To shi yasa musifu suka yi yawa, bala'i ya yi yawa. Yanzu babban musibar da ake fama da shi shine matan aure ne za ka same ta zina a wajenta ba abu ne mai wahala ba. Kusan yanzu abin da ake magana fa a kai, mutane biyu ko gungu guda biyu yanzu ba wanda ya kai su yawan zina. Na farko zaurawa, sannan matan aure na biyu kenan. Wanda a lissafin da wasu ke yi, zinan da matan aure yanzu ke yi hatta 'yan mata ma ba sa yin shi. Mace da aurenta da mijinta ta kwanta da wani ƙato, ko wani ƙato ya zo yana neman ta ko ta neme shi. Wani ma don rashin mutunci har gidanta zai zo, ɗakin mijinta, gadon mijinta ya zo ya kwanta da ita. Wannan yana daga cikin musibar da mata suka faɗa a yau, wanda yana daga cikin abin da ya kamata mai nazari a kai, shi me ke haifar da irin wannan matsalar, wanda ya kamata mu tattauna matsalar kuma zan yi bayani. Idan akwai wanda yake da wani ƙarin bayani, don Allah ina so kai comment, ku yi comment da ƙarin bayanin da kuma shawarwari da za ku bayar, saboda mu san yadda za mu faɗakar da mutane da nasihun da za mu musu kan abin da ya shafi wannan matsalar da ta yawaita. Yana yawan, ni kaina ina yawan samun case case na wato zina na matan aure. Amma na ɗan fahimci wani abu kamar haka. Na farko, kafin in je zuwa ga abin kai tsaye, mace yana da kyau ta sani cewa Annabi ya faɗa cikin hadisi ingantacce cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkaninku masu kiwo ne kuma Allah zai tambaye ku, sai Allah ya tambaye ku dangane da kiwon da aka ba ku. Annabi ya ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulun an ra'iyatiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mace mai kiwo ne a ɗakin mijinta kuma za a tambaye ta dangane da kiwon da aka bata. Wannan yana daga cikin abin da ke ci mana tuwo a ƙwarya. Wato rashin riƙon amana da mata suke dangane da mazajensu, da rashin riƙon amana da mazaje suke dangane da matansu. Sannan ya tabbata cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafi alherin abin da Allah zai baka na daɗin duniya shine Allah Maɗaukakin Sarki ya baka mata ta gari domin ta taimake ka kan yi ma Allah subhanahu wa ta'ala biyayya. Wannan yana daga cikin abubuwa wanda suke taraku ne. Shi yasa Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani ya ce wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, sai ce litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkaruna. Yana daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya halitta muku matanku daga kawunanku domin ku samu natsuwa, ya sanya ƙauna da soyayya a tsakaninku. Wannan yana daga cikin abubuwa wanda ya kamata jama'a su lura da shi, su kuma yi nazari a kai me ke haifar da zinace-zinace na matan aure a kai a yau. Na farko, abin da na fahimta, kafin in je zuwa ga wasu point point ɗin, na farko akwai laifin mazaje. Duk namijin da ya zamanto na farko baya kula da matarsa ta fuskan saduwa ya gamsar da ita gamsarwa na ɗa namiji, to ba ko shakka babu mace za ta riƙa sha'awan wani ɗa namiji wanda zai biya mata wato ainihin buƙata. Tunda wasu mazajen suna da matsala ta fuskan matansu, suna ji suna gani suna buƙatansu, amma saboda shi ba shi ke buƙata ba, ba zai biya mata buƙatarta ba. Amma yaƙin da lokacin da yake da shi ke da buƙata, ita ba ta da buƙata, dole ta haƙura ya biya mata wato ainihin ya biya ma kansa buƙata. Amma a yayin da ita take da buƙata, ba zai yadda ya wato ainihin biya mata buƙata ba. Sannan kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya mana gargaɗi dangane da irin wannan, ya ce hatta kwanciyan aure, idan kana kwanciya da matanka, muddan ka wato ainihin Yi inzali, ma'ana ka yi releasing, ita ba ta yi releasing ba, Annabi ya ce ka jira ka kuma yi mata har sai ta samu gamsuwa. Wannan yana daga cikin matsalolin da muke fama da su a yau, wanda wannan yana daga cikin abin da ke sa matan aure zina, shine mace tana kallon mijinta gashi a ɗaki amma bai iya mayan mata da hankali wajen biya mata buƙata ta sha'awarta. Wannan yana daga cikin abin da yake cima mata tuwo a ƙwarya a yau, shine rashin wato ainihin biyan buƙatan maza gare su da rashin ko in kula kan wannan haƙƙi. Na biyu, abin da ke kai mata zinace-zinace, akwai rashin kulawa ta fuskan ci da sha. Idan ya zamanto namiji baya kulawa da matarsa ta fuskan ci da sha, to lalle za a waye gari wannan matan za ta riƙa tunanin wani hanya za ta bi. To duk lokacin da wani ya buɗe mata ƙofan zai bata kuɗi kuma zai kwanta da ita ya rufa mata asiri, lalle ko shakka babu zai wahala ta iya haƙura, ta yi imani, ta riƙi ƙaddara, ba ta faɗa cikin wannan tarkon ba. To maza suna da kwamisho, kuma wannan tabbataccen abu ne. Hatta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai kun ji labarin wanda kogo ya rufe da su su uku, daga ciki ya faɗa cewa akwai matar da ta zo neman taimako wajen ta, ya ce ba zai taimaka mata ba har sai ta bashi kanta. Ta ƙi yadda, wahala ya ishe ta, dole zo ta yadda ya kwanta da ita. Wanda dalilin nan shi kuma Allah ya sa ya ji tsoron Allah, ya zama abin da zai tawassali da shi suka fita daga cikin wannan kogo. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata ku lura da shi kan abin da ya shafi zinace-zinacen matan aure a yau. Wallahi abu ne wanda ka san yanzu dan dai kawai abin ba duka ba ne, ku in ba mu da muke harkan da'awa ba, ba kowa ke sanin hakan na faruwa ba sai wanda hakan take faruwa da su. Amma mu mata da yawa sukan sha turo mana messages na abubuwa, text messages, kiraye-kiraye kan abin da ya shafi wannan matsalar. Kuma wallahi ta yawaita a cikin matanmu a yau, kuma wallahi maza ba sa kula, ba sa kyautawa. Sannan na uku, rashin tufatarwa ta fuskan mutum ya kula da matar shi ta fuskan tufatarwa yana daga cikin abin da ke haifar ma mata zinace-zinace, saboda za ta ga ƙawarta wacce cikin tufa kaza kuma abubuwa gashi nan dai wanda za ka samu. Wannan yana daga cikin dalili. Sannan dalili na gaba, mugayen ƙawaye suna daga cikin dalilin da ke haifar da zinace-zinace na mata. Ko da kuwa idan mace tana da son duniya, na farko da na kawo wa'incan, to akwai mugayen ƙawaye. Idan mace tana da mugayen ƙawaye masu harkan bin maza, to ko shakka babu za su jefa ta cikin wannan harkan, saboda galibi mata sukan zo da abubuwa na duniya. Mace ka ganta ba wani sana'ar kirki take ba, wataƙila bazawara ce, ta zo tana ƙawa da matarka, ta je ta kashe aurenta, tana so ta zo ta kashe ma matarka aurenta, sai ta zo ta riƙa nuna mata kayan ƙyale-ƙyale na duniya. Daga nan ita wannan matar taka za ta fara tunanin ta wane hanya take samo wannan kuɗin, ta fara nuna mata ta salo kala-kala. Daga nan ta jefa matarka wato cikin wato ainihin harkan fasikanci. Da yawa wannan yakan faru da mutane da yawa. Sannan akwai tsantsan son duniya, yana daga cikin abin da ke haifar da zinace-zinace na matan aure a yau. Wani ko mijinta yana da abubuwa na rufa asiri, amma tsantsan duniya da son a tara abin duniya, baki ya saba da daɗi, dole za ta riƙa bibiye-bibiye wajen wato ainihin haifar da matsala ta zinace-zinace. Sannan akwai matsalar yawan fitan mace gida, miji ya riƙa barin matan tana fita anyhow, ya zamanto shi kuma bai da lokacin ta na shiga gida, wataƙila sai 11n dare zai dawo ko 12n dare. Kuma gashi ƙila akwai waya a hannunta Android, ta sa data, tana shiga Facebook, tana shiga WhatsApp, shi kuma sai 12 zai dawo ko ƙarfe 1. Ko shakka babu wannan yakan haifar da zinace-zinace, don za ta haɗu da wannan mijin da zai riƙa chatting da ita, ko ba ta haɗu da shi ba, shi ita za ta neme shi ta yi chatting da shi domin ya ɗebe mata kewa, saboda kai da kake Allah ya ɗora haƙƙin ɗebe mata kewa, ka ƙi ka zauna a gidan bare ka ɗebe mata kewa. Wannan yana daga cikin abin da ke haifar da zinace-zinace na wato ainihin matan aure a yau. Sannan akwai rashin tarbiyya, wanda mace in bata samu tarbiyya, dan akwai matan da kowane irin hali za ta shiga ba za ta iya miƙa kanta ga wani namiji ba. To rashin tarbiyya yana daga cikin abin da ke jefa mata zinace-zinace, saboda in mace bata samu tarbiyya islamiyya a gida ba, to lalle ko shakka babu ana iya samun irin wannan musiba. Sannan babban abin da ke ƙara janyo musiba na zinace-zinacen mata aure, idan namiji yana neman auren mace, idan har ya sadu da ita kafin aure, to yakan haifar mata da bin maza. Saboda duk lokacin da ya zamanto cewa shi ya fara gajiya da ita, baya ba ta haƙƙinta yadda ya kamata, ko shakka babu tunda sun saba tun a waje, za ta je kuma wajen, tunda tana da wasu ƙila kafin shi, za ta iya zuwa ta samu wasu su biya mata buƙatanta. Wannan yana daga cikin abubuwa wanda yake Kaɗan daga cikin abin da na fahimta kan abin da ya shafi zinace-zinace na matan aure, kuma yana da kyau a gyara. Kai a matsayinka na mai gida, ka riƙa dawowa gida da wuri, ka riƙa bata lokacin hira, ka riƙa bata ci, ka riƙa bata sha, ka riƙa bata kulawa da abin da ka san na buƙatar rayuwa ne na mace ka yi. Sannan ke ki ji tsoron Allah, ya zamanto cewa kin kiyaye mutuncinki a kansa, kin kiyaye dukkanin abin da Allah ya gaya miki ki kiyaye. Duka wannan yana daga cikin abubuwa wanda na riga na fahimta, kuma ina sauraron wato ainihin ƙarin bayani na mutane kan wannan abin da na fahimta. Idan akwai wani abu, wani ya fahimci irin wannan abun, to ya gaya min abin da ya fahimta, sannan kuma ya mana comment da wato ainihin shawarwarin da ya kamata mu ƙara ma mata kan yadda zinace-zinace yawa na abubuwa kala-kala. Wannan shine abubuwa wanda ya kamata mutane su lura. Don za ka iya samu ka ga mace gashi nan talauci ya mata katutu, mijin yana da shi amma ba zai iya ɗaukan abu ya bata ta wadata da shi ba ga yara. Wani lokaci ita zai za ta yi ta yi wankau, ka ga mace matanka tana wankau ga wani ƙaton namiji, da shi ne za ta samu ta sai ma yaran takalmi, ta sai ma yaran sabulun wanka, kuma shi yana nan a gidan. Wannan yana daga cikin musibar da ya haifar da ba yadda za ka ce matanka tana irin wannan yanayin ba ta samu ƙofan da wani zai bata naira 10,000, 20,000 a cikin minti 5 ya kwanta da ita ya bata 20,000 ta ƙi yadda ba. Wannan yana daga cikin abubuwa. Da haka wannan shine nasiha ta kan abin da ya shafi zinace-zinace na mata aure. Wannan kuma shine fahimta ta. Allah Subhanahu wa ta'ala nake roƙo mata su ji tsoron Allah, su kiyaye, su kuma sani cewa za a mutu, za a samu Allah. Inna rabbaka labil mirsad. Allah yana nan a madakata. Duk wanda ya ci amanan wani, sai Allah ya muku hukunci tsakaninku. A nan zan tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.